Samu wani shaidani ne mai suna Usman Dan Gungun da ya samu matsala da ƙungiyar Izala, wai sai ce sai ya rusa ƙungiyar Izala, don haka bari ya ɗauko abubuwan da Izala take karantarwa ya rusa su. Don haka sai ya dubi hadisai gaba ɗaya sai ya ce ƙarya ne. To kullum na faɗi cewa Usman Dan Gungun dai ɗan iska ne kuma fitsararre ne. Abin da yasa nake faɗin wannan kalma, wadda ita ce kaɗai kalmar da ta dace da shi, Ɗan Gungun ya ce zai rusa Izala, don haka zai faɗa da hadisai. To amma je ka Kaduna ka ga a ina Ɗan Gungun ya sa 'ya'yan shi makaranta. Makarantun ma ba ma na Izala ba, na salafiya ma ya sa 'ya'yan shi. Duk 'ya'yan shi gaba ɗaya, mazansu da matansu, makarantun salafiya ya sa. Amma shi kaɗai ne yake wannan iskancin. Dan me in ya haɗu da mu irinmu da ya sankar ta sankar, sai dariya ya ce, "Ai ku mutanen Zaria zafin kai ne da ku." Shedanci ne kawai jama'a. Wato akwai abubuwan da wasu shedanu wai bari in ɓatawa na rai. To ka ɓatawa na rai kai faɗa da Allah? Jama'a, misali fa irin faɗan kenan. Ai da zuwa ya samu waɗanda suka kore shi daga ƙungiyar ya tuɓe suka yi dambe, ya fi sauƙi jama'a da ka zai ka ce hadisan manzo Allah ƙarya ne, kuma kai ka san ƙarya kake, kuma ƴaƴanka su taso sai ka ɗibe su ka kai su inda ake karantar da hadisan. Babu ƴaƴan shi waɗanda suke waɗannan shaiɗanun makarantun. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Da Allah jama'a.